Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a channel ɗita mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ka sami viewers na status ɗinka na WhatsApp, ma'ana yadda za ka sami masu kallon ma status ɗinka na WhatsApp. Za a ga jama'a da dama suna yin screenshot suna ɗora a status ɗin, suna gode wa ɗimbin waɗanda suke kallon musu hotuna ko bidiyo a status ɗinsu. Idan sun ɗora, za a ga mutum 100, mutum 150, mutum 200. Amma kai idan ka duba za a ga waɗanda suke kallon ma bidiyo idan ka ɗora ko kuma hoto idan ka ɗora, za a ga ba su fi mutum 20 ba ko mutum 30 ko mutum 40 ba. To wannan hanya da zan nuna ita ce hanya mafi sauƙi kai ma da za ka yi, ka yi screenshot ka ɗora a status ɗinka, ka burge mutane wajen nuna musu cewa kai ma ana kallon ma status ɗinka na WhatsApp. Za ka yi screenshot ka ɗora, mutum 200 kake so ko mutum 300 ko mutum 400 ko mutum 500. Za ka zaɓi adadin mutanen da kake so ka yi screenshot ka ɗora a WhatsApp ɗinka, kai ma ka nuna cewa ana kallon ma status ɗinka na WhatsApp. Idan kana so ka yi wannan abun, abu na farko da za ka yi, za ka je ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga, za ka zo ka taɓa nan wajen status ɗinka. Idan ka taɓa, za ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa, za ka zaɓi status guda ɗaya. Misali, za ka buɗe guda ɗaya, kamar ni yanzu misali na buɗe wannan, za ka ga gashi nan. Za ka zo ka danne ka yi screenshot. Kamar yanzu misali za ku ga gashi nan na yi screenshot ɗin wannan hoton. Idan ka yi screenshot, za ka fita ne, za ka yi back. Idan ka yi back, za ka je ka shiga Play Store ɗinka. Za ka yi search ɗin application mai suna PicsArt. Za ka yi search kamar haka. Gashi nan. Ce wannan shine application ɗin, amma kasancewar ni ina da wannan application ɗin, to ba sai na ɗauko sa ba. Zan yi back ne, zan je in shiga cikin wannan application ɗin kamar haka, gashi nan. Zan ɗan jira kaɗan. Gashi nan. Idan ka shigo cikin wannan application ɗin da ka ɗauko sa a Play Store, idan ka shigo shi kamar haka, za ka taɓa nan wajen ne. Misali, idan ka taɓa, za ka zo ka taɓa wannan hoton da ka yi screenshot na status ɗinka na WhatsApp. Wannan hoton da ka yi screenshot gashi nan, in kun kula za ku ga wannan shine hoton nan, gashi nan mutum 82. To idan ka taɓa shi kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa tools ɗin nan. Za ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa nan da aka sa selection. Za ka taɓa shi kamar haka, za ka sa ‘yan yatsunka ne ka ja wannan hoton, ka yi zooming ɗinsa kamar haka. Idan ka yi zooming ɗinsa, za ka zo daidai kan wannan lambar da kake so ka ƙara ta. Kamar ni yanzu misali na zaɓi wannan namba biyun, ita nake so da na ƙara mata yawa. Misali, zan taɓa nan wajen kamar haka, zan sa hannuna, zan ja nan wajen, zan seta sosai, zan ja, in ja, in ja, ka tabbatar ka ja wannan abun daidai, ka ja shi ya rufe wannan lambar da kake so ka ƙara mata yawa. Ya rufe ta daga farko har ƙarshe, daga gefen ta zuwa ɗayan gefen, ya rufe ko'ina da ko'ina. Kamar ni yanzu misali za ku ga gashi nan haka, za ku ga ga sama, daga sama ga wani ɗan fari nan, alamun ba ta rufu ba duka. To kasancewar wannan baƙin yana da ɗan yawa, gashi nan har a ƙasa za ku gansa, zan iya taɓa, zan iya ɗora hannuna in ɗora shi kamar haka, sai in daidaita wannan lambar. Kamar ni yanzu misali gashi nan na yi haka. Idan ka daidaita ta kamar haka, za ku ga ko'ina ya rufu. Zan taɓa nan wajen da aka sa copy ɗin nan, sai in taɓa nan da aka sa paste ɗin nan. Gashi nan zan ja wannan namba biyun, gata zan ja ta, gata nan. To idan ka zo yin haka, ka tabbatar kuma wannan lambar da ka daidaita ta daidai da 'yar uwarta. Kamar yanzu misali za ku ga gashi nan, idan na yi haka, haka na daidaita ta, ta daidaitu. Na daidaita ta sosai, gashi nan. Gashi nan misali ina so zan yi haka. Idan ina son ƙara jan wata lambar, zan ƙara wannan zooming ɗin ne. Misali, kamar yanzu misali, to misali yanzu kamar idan ka yi mistake kuma.
Wannan abun da kake so ka ɗauka, number da kake so ka ɗauka ba ka rufe ta sosai ba. To idan kana so ka goge, za ka zo ka taɓa nan wajen ne. Zan taɓa kamar haka sai ka sake. Gashi nan. Misali za ka yi haka. Gashi nan. In ka yi, za ka ɗan daidaita wannan baƙin. Za ka daidaita. Za ka taɓa copy. Za ka taɓa nan copy sai ka taɓa paste kamar haka, sai ƙara daidaitawa. Za ka daidaita kamar haka. Gashi nan in kun kula daga 82 na ƙara wasu lambobin guda biyu, ga su nan. Idan ka gama, za ka taɓa nan wajen ɗan good ɗin nan. Za ka ƙara taɓa shi kamar haka. Za ka taɓa nan. Idan ka taɓa, za ka zo ka taɓa gallery ɗin nan sai ka taɓa done. Gashi nan, sai ka fita daga cikin wannan application ɗin. Idan kana so ka duba wannan abun, za ka je ka shiga cikin gallery ɗin wayarka ne. Kamar misali yanzu haka na shiga nan ne gallery ɗin wayata. Misali gashi nan na taɓa nan. Gashi nan. Gashi nan, wannan shine wannan hoton nawa daga mutum 82. Gashi nan in kun kula na canza su, na ƙara musu yawa. To idan kuma ina so na ɗora wannan hoton a status ɗina na WhatsApp, zan je na hau WhatsApp ɗina ne kamar haka. Misali zan hau WhatsApp ɗina, gashi zan je in taɓa nan wajen, zan taɓa nan wajen, zan ɗora wannan hoton. Idan ina so na nuna wa mutane, na nuna musu cewa ni ma fa ana kallon mun status. Gashi nan za ku gani. Gashi nan. To wannan ita ce hanyar da kai ma za ka bi ka yi screenshot, ka je ka yi editing ɗin hoto, ka zo ka ɗora a WhatsApp ka nuna mutane cewa ana kallon ma status ɗinka.